Sani da ke zo mu tafi masoyiya, amma ni da zaɓi a duniyar da sai ke. Hayyar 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 leri.
Zani da kai masoyi, dan bani da zaɓi a duniya ta sai kai.
Ke ce abinci na zuciya da rayuwata, ke ce farin ciki na mai yayan damuwata. Na rikici magani, to baby na zo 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 dan bani na sha na warke. Har na ce miki tattabara tara mai tara na tara zana gari tara ga mutum tara tun na ankara. Dole su haƙura su yi mini lale.
Eh, masoyina ɗan gata, kai na yi zaɓi, shi yasa na aminta gare ni ka zama hobi, domin kuwa na lura san baka da aibi. Aye mama, aye mama, aye mama, labo labo, ka so so ka sai ka so ka sa ka so da ƙauna, hobi na kai zan walale.
Aiwa. Yallah.
Kai zan
Murmushin ki ya sanya jiki kamar ran doka, na yi laushi baby na yi tabas.
Amshi gyaɗa tubus tubus, ɗebi da kanka sa a baka, mini wake kamar haka. Gyaɗa mai sihiri, a fara a ga biyu, a murza a ga huɗu.
Yawa komai kike buƙata zan yi masoyiya.
Zani da kai zo mu tafi masoyina.
Zane da ke zo mu tafi masoyiya.
Zani da kai zo mu tafi masoyina.
Zane da ke zo mu tafi masoyiya dan Allah.
Zo mu tafi, zani da kai masoyi, dan bani da zaɓi a duniya ta sai kai. Kai zan walale.
Midgate Mix.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin shirin na Duniyar Nishadi. Malam Ali, ka shirya amsa tambayoyin masu sauraron mu da kallo?
Abdullah Amdaz. Sosai kuwa, masoya ne ai.
To bara mu ji wa yake kan layi, inda daga baya sai kuma mu ji wani abu suke tafi da shi a ciki. Kada ne ku manta, lambar da za a kira mu a cikin wannan layi ita ce 08030956375 ko kuma 08068918315, 080309563.
75 ko kuma 08068918315. Bari mu ga waye akan layi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkan ka da kiran dandalin duniyar nishadi.
Da Abubakar ne dan Gombe mazaunin Otako.
To Abubakar dan Gombe mazaunin Otako, wani tambaya kake da shi a tar? Alhamdulillah, masha Allah. Wani tambaya kake da shi?
Da jarumi Mala Ali na Fa'iza.
Gaskiya ne. Wace tambaya gare ka?
Tambaya dai ba da wani tambaya da iya kawai zai wa jarumin ne godiya kai ne akan fina-finai da akan fim su da na kwana 90 na gaskiya ya taka mai rawa a wannan fim.
To masha Allah, jarumi yana sauraron ka kuma yana godiya.
Na gode ƙwarai.
Salamu alaikum, da wa muke magana? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan layin mun rasa shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barkan ka da kiran dandalin duniyar nishadi. Hello. To ba ma jinka, in ka sake kira na gaba sai ka daga murya ka dan mu ji me kake faɗa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, barkan ki da kiran dandalin duniyar nishadi.
Na kwana.
Kin tashi lafiya? To mun rasa wannan layin shi ma. Malali, wani abu ya faɗo min yanzu a cikin zuciyata gabanin kiran wayanan da muke yi. Akwai wani abu da na so in tambaye ka ɗazu sai na manta. A shirin kwana 90, kasancewar rawar da ka taka wani abu ne wanda ke da ciwo ga rayuwar ya mace, kasancewar ka wanda ta amince ta yadda da shi, ta ke ganin ya zama wani jigo na rayuwarta, sai kuma ya zo shi kuma abin da yake daban. A matsayinka na wanda ya taka rawa a matsayin lecturer, ko in ce malami mai koyarwa a jami'a, wanda ke da wata ɗabi'a wanda yanzu take ciwo al'umma tuwo a ƙwarya, ya kasance kanka da ka samu kanka a wannan abu?
To abin da na samu kaina shine na san cewa faɗakarwa abin nan shi wannan shi kaɗai wata kamar haskakawa al'umma ne abin da yake faruwa, saboda abin ya daɗe yana faruwa, kawai mutane ba su farga ba ne ba. Amma yanzu ina mai tabbatar maka da cewa watakan akan rawar da nake taka ta Malam Ali, na samu watakan karramawa iri daban-daban, watan award kenan.
To ka san me yasa na maka wannan tambayar? Ina so in jefa masu kallon mu ne kalma a baki yadda za su yi tambayoyi akan wannan abin da na san daina ci musu tuwo a ƙwarya. Bara mu ji waye akan layi yanzu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To mun rasa wannan layin shi ma. Salamu alaikum. Mun rasa wannan shi ma. Salamu alaikum. Barkan ka da kiran dandalin duniyar nishadi, da wa muke tare? To shi ma mun rasa wannan layin. Barka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da kiran dandalin duniyar nishadi, da wa muke tare?
To gaisuwa tare da fatan alkhairi a gare ku, kuna tare da Kabir Kwangila Flyover Zaria.
To Malam Kabir Kwangila Flyover Zaria, ga ka ga bakonmu ne wato Abdul Sahir, ko in ce Malam Ali na shirin kwana 90.
Gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗi na ga babban bako a wannan fili na duniyar nishadi.
Na'am.
Kuma ko da wani lokaci muna bin shi da addu'a, muna mai fatan alkhairi. Sabili da yanda yake artist ɗin shi ke dan faɗakar da mu, ke ilmantar da mu, muke gane abubuwa, don yana fahimtar irin role ɗin da yake hawa, ina ganewa.
Gaskiya ne.
Kawai tsakanina da shi fatan alkhairi ne, Allah ya mai da shi gida lafiya, ina mai fatan alkhairi.
To mun gode, mun gode sosai da kiran dandalin duniyar nishadi.
Na gode ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum. Salamu alaikum. To mun rasa. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da wa muke tare? Muna sauraron ka. Ka tashi lafiya? To mun rasa wannan layin. Salamu alaikum. Lafiya lau wallahi. Alaikum salam, barka da kiran dandalin duniyar nishadi.
Barka dai, ka tashi lafiya? A gurguje, mece ce tambayar ka? Muna sauraron ka. A gurguje, menene tambayar ka ga bakon mu? To, ina gani baya jin mu shi ma. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello?
Hello, barkan ki da kiran Dandalin Duniya Nishadi. To, nan gaba duk wanda zai kirawo, abin da ya kamata shine ya saka wayansa a ainihin silent ko kuma ya kauda rediyon da ke kusa da shi don mu samu damar jinsa, shi ma kuma ya ji mu dan faɗin abin da yake tafi da shi a cikin wannan shirin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello.
Hello?
Hello, muna sauraron ki.
Hello?
To, ina ganin bata jin. Salamu alaikum.
Hello?
Muna sauraron ka, barkan ka da kiran Dandalin Duniyar Nishadi.
Ya an dai lafiya?
Lafiya kalau, menene saƙonka ga bakon a gurguje?
Salisu ne daga Rugwai.
To Salihu, ya mutanen Rugwai?
Barka ne, na ji na saurari wannan bakon na, barka da zuwa, ina mai fatan alkhairi.
To mun gode, ba kuma yana sauraron ka.
Muna tare da ku a kowane lokaci.
To mun gode sosai sosai sosai. Salamu alaikum.
Hello?
Hello, barkan ki da kiran Dandalin Duniyar Nishadi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, muna sauraron ki. Ina gani abin da ya kamata shine a gurguje, ina gani a gurguje abin da ya kamata mi, Malam Ali, zan mu ƙara daga saƙon wayar mutum ɗaya albashi sai mu karkare tabarmar shirin namu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna sauraron ka.
Hello?
Muna sauraron ka.
Ok, na ga numba ne a shirin dandalin ne.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, barkan ka dai.
Sunana Suleiman Muhammad.
To Malam Suleiman, barka da kiran Dandalin Duniya Nishadi. Menene sakonka a gurguje ga bakon mu?
Sakona a gurguje shi ne tambayar da nake so ma Malam Ali.
Na'am.
Ya kamata a ce wannan wacce suka kuma 90 ɗin da ita. Ya kamata ta kun dace gaskiya. A gaskiya ma ya samu ya aure ta.
A.
Ina ce mai biyayya.
A. Saboda me?
Ga gode.
A'a, ai ba tafiya za ka yi ba. Ba tafiya za ka yi ba. Saboda me ka bashi wannan shawara? Malam Ali na sauraron ka.
Eh, ni abin da sarrafa shi wannan shawarar saboda gaskiya na ga sun dace, kaga dama ita ba ce shi kuma fari.
To dama so ake duk mutumin da zai aure kenan ya shi baki ya aure fara, ita fara ta aure baki kenan.
A'a, ba haka ba ne.
To ya ne abin?
Amma na tabbata za ta mai biyayya ai.
To Malam Ali, kana ji wannan tambayar ta kace ba zan katsalandan ba, wani amsa zaka bani?
Ina ji. To banda abunka, thank you.
To mun gode da kiran Dandalin Duniya Nishadi.
Banda abunka, bawan Allah.
Ina ganin duka duka abin da ya kamata ya wayar da ya kamata mu amsa kenan a cikin wannan shirin. Malam Ali, ko ce Abdul Sahir, a gurguje wanne kira zaka yi ga masoyanka da ke faɗin duniya? Wanne shawara zaka bawa waɗanda suke son shigowa su zama kamar dai kai yadda ka samu matsayinka?
To, a shiyar kiran da zan yi ga masoyana shine, masoyana, kamar yadda na saba faɗa a kowane kafan sadarwa aka hira da ni, na farko zan ce ina ƙaunar ku, ina ƙaunar ku, ina ƙaunar ku. Sannan kuma kafin na karkare wannan shirin, ina son na godiya ga mahaifiyata, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma masoyana, ku zauna a gaban akwatin talabijin ɗinku domin ganin yadda za ta kaya da Malam Ali da Fa'iza a cikin shiri da zai zo na gaba, insha Allah.
To, a ɗan takaitaccen lokaci kafin mu rufe, wane ne Malam Ali? Ya nuna masu kallon mu wane ne shi, ma'ana ya mana kwaikwayo.
Ya mana kwaikwayo?
Eh. Ina ganin zan zama director, zan koma gefe.
To ina kwaikwayo kake so na ma? Me yasa koyaushe muka zauna da kai sai ka nemi ka raina min hankali? Ka san me nake son in gaya maka? Daga yau ka ƙara zuwa ƙofar gidana sai ka kira ni a waya.
Wannan shine Malam Ali a cikin shirin Kwana 90. Malam Ali, mun gode da ka amsa gayyatar mu a cikin wannan dandalin na Duniya Nishaɗi, kuma muna fatan idan mun ƙara gayyatar ka a shirye-shiryen mu na gaba za ka amsa gayyatar mu.
Insha Allah ta'ala.
To, muna maka fatan alkhairi. Masu kallon mu, duka duka abin da muke da shi a cikin tattaunawa tamu ta Dandalin Duniya Nishaɗi na wannan rana. Kamar da yadda kuka sani, sunana Abdallah Amdaz. Kuma wannan shiri na Dandalin Duniya Nishaɗi shiri ne wanda yake a kasuwa.
Abin da nake nufi shine za ku iya ɗaukar wani ɓangare daga ciki domin a tallata muku hajar ku a kodayaushe, kama daga bukunkuna, hajojinku na kasuwanci. Ku kasance tare da shirin Duniyar Nishaɗi na tashar Liberty a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 10 na safe tare da ni Abdullahi Amdaz da kuma abokiyar aiki na Khadija Hassan Sani. Mun gode, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ɗan dai ci gaba.
Ko yaushe gani na da jina buƙatar ka ce.
Komai na zama a doron duniya, rayuwa ta taki ce.
Ba za mu rabu ba kowane lokaci.
Sai dai idan rayuwa ta zo da kunci.
Kai ne tauraro na rayuwata.
Har bayan raina karki manta ni, riƙe amana zuciyar ki sani, hidimar ki ce za ta sani ji daɗi. Ai.
Kar ka manta da ni.
Karki manta da ni. Riƙe amana ta waki so ni, ki bani so da ƙauna 'yanta ni.
Ayyale.
Ki min mafaka zuciyar ki sani, ba ni tabbaci kar na yi nukusani. Sanyin idaniya mai tausa zuciya, ke na yoniya aure sarauniya, mi tafiya ɗaya da zuciya ɗaya. Buri na zuciya ke kusanto ni, nuna mini hanyar zuciyar ki jani. Ai hidimar ki ce za ta sa na ji daɗi. Ai, ai, ale.